Ba sai na faɗi mai littafin ba, gashi nan ya ga ogan nan. Kun gan shi? Da Allah kowa yana gani? To, wannan littafin shine littafin Sirril Akbar wa Nurul Abhar, talifin Shehu Ibrahim Inyas. Littafin nan nasa ne, kuma gashi nan da rubutun Warshu. Duk wanda ɗa ta haifa, don Allah ya shigo, kuma wallahi ba wanda za a sauke. Gashi nan. Kun gani ko? To, ga Mala Alkanawi na ma ya shigo. Fasulun fi jazbiha. Wannan na karanto ɗazu. Wannan na karanto ɗazu, da Allah shi na karanto ɗazu ko ba shi na karanto ba? Ku shaida mun. Da safe shi na karanto ko? Yawwa. To, Shehu Ibrahim ya buɗe fasali. Ya ce fasali fi jazbiha, ya ce wal jazbu wal wusulu wal fana'u wal fatuhu. Ya ce abin da ake nufi da aljazbu shine wusuli da fana'i da fatuhu. Idan baka san menene wusuli da fana'i da fatahu ba, gashi nan Shehu zai daɗe ma bayani. Yace ta haƙiƙu, yanda yake, annal haqqa jalla wa ala, lalle Allah mai girma da ɗaukaka, ma hajabahu anil muridi wujudu mawjudin ma'ahu, ba abin da ya sha makance ga Allah ga muridi samuwar samamme tare da shi. Yana faɗan haka sai ce ta'ala an zalika uluwan kabira. Ce kai, ai Allah ya ɗaukaka a ce wai kamar nan wajen, kamar ka ce ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira, ma'ana Allah ya ɗaukaka ɗaukaka mai girma. Ya ce bal, kai, bari ma tsaya na gaya maka, ma hajabahu, ba abin da ya sha makance Allah ya zama na baka ganin Allah, ko ya zama na baka ganin komai a sunan Allah ne, illa tawahhumu wujudi mawjudin ma'ahu, illa tawahhumu wujudi mawjudin ma'ahu, sai wahami, sai shakka da kokonto na samuwar samamme da yake tare da shi. Wato kokonto da zaka shiga na shakka da kiɗimewa shine zai sa ya ce fa'iza arada Allahu istifa'a abdihi, fa'iza arada Allahu istifa'a abdihi ja'alana Allahu min al-mustafa al-akhyar. Yace idan Allah yayi nufin ya zaɓi bawansa, ku duba fa malam, dan Allah ku dinga bi, idan Allah yayi nufin ya zaɓi bawansa, sai ya addu'a, sai ya ce ja'alana Allahu, Allah ya sanya mu cikin waɗanda za a cikin zaɓaɓɓu tatattu, bimannihi, da baiwarsa, wa karamihi, da karamcinsa, amin. Ya ce amin. Sai ce to kun ga ma'ana mahallin shahid shine idan Allah ya nufin zaɓin bawansa shine rafa'a anhu zalikal wahamu, wancan wahamin da muka faɗa, sai Allah ya yaye maka, ya ɗauke maka wannan wahamin. Yana ɗauke maka wannan wahamin, fala yara shay'an, sai ka dawo baka ganin wani abu ya hajubuhu minal haqqi, wanda zai sha makance ka a ce baka ganin Allah, a ce kai baka ga Allah ba ko baka ganin Allah, ko ya sha makance ka a kasancewarka Allah. Balla yara shay'an, kai bari dai ba za ka taɓa ganin wani abu ba sai Allah. Sai ce wa zalika, wannan fa shine ake ce masa fana'un fi mahawin, karewa cikin shafa komai, ba komai sai Allah. Sai ya kawo maka fana'un fi mahawin ɗin nan, kamar zaka ce Shehu Ibrahim, menene dalili a ba mu aya ko hadisi na fana'un fi mahawin? Sai ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce yamhu Allahu ma yasha'u, Allah yana shafe abin da ya so, wa yuthabbit, kuma ya tabbatar, ko wa yathbit, wa yuthbit, ka gane, wa yuthabbit da Warshi kenan. Yace Allah yana shafe duk abin da ya so kuma ya tabbatar da abin da ya so. ‘Yan uwa, wannan ayar da Shehu ya kawo, wallahi tallahi murɗe mata wuyaye.
Ba akan wannan take magana ba. Wallahi aya ce da take bayani akan kaddara. Duk tafsiran duniya idan ka duba, akan kaddara wannan aya take magana. Amma Shehu dan ya batar da mutane sai ya kawo wannan aya dan su yadda cewa akwai wani abu da ake ce masa fana'un fi ma'awin. Kaga da ya kawo wannan ayar dan ku yadda, sai ya ce fahina idin, a wannan lokacin ne ya atihu sarihul haq, sai tsantsar gaskiya ta zo masa. Fala yara wujudan, ba za ka taɓa ganin wani samamme ba, illallah.
A karam kallahu, wannan wahamu ɗin nan zan binkito shi cikin littafin Ibn Taymiyyah, zan haska, zaka gani yan kowa Allah ne suke yin bayanin
Yi mana wannan wahamu ɗin nan ba, ƙwarai ƙwarai. To tsaya na karasa. Yace fahina idin ya atihu sarihul haqqi fala yara wujudan illa Allah, ba zai taba ganin wani samamme ba sai Allah. Kai, wala yara nafsahu, kansa ma ba zai gani ba. Wala siwahu, ba za ka ga waninka ba. Wala yara fana'ahu, kai karewarsa ma ba zai gani ba, fana'in nasa. Balla yara, kai ba zai ga komai ba, illa huwallahu ahadun. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Komai ya zama Allah. Wallahi malam Anwar, ko Fir'auna wallahi bai iya ƙeƙashe idansa ya ce ya amfani da sunan Allahu ya ce shi Allah ne ba. Abin da Fir'auna fa ya iya yi fa, cewa yi ana rabbukumul a'la. Ka shiga cikin Alkur'ani, duk wanda zai da'awar allantaka sai dai ya amfani da kalmar rabbu, ba sa amfani da kalmar Allahu, saboda kalmar Allahu tana da girman matsayi, tana da girma. Amma ka duba mutanen nan sun ƙeƙashe zuciya. Yanda za ka san idan malami ya ɓata, wallahi har ya fi shaiɗan. Shaiɗan ba zai iya faɗan wannan kalmar ta Allahu ya ce shi Allah ba ne, wallahi shaiɗan ba zai iya faɗa ba. Amma ka duba, wai yanzu wani ne yake ƙeƙashewa yake faɗan wannan kalma, yake cewa shi Allah ne, ya zama Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fadhalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. Haka Allah ya faɗa, yace duk wanda yace shi Allah ne, inni ilahun min dunihi, yace shi kansa shi Allah ne, Allah yace fadhalika najzihi jahannam, yace wallahi wutar jahannama za shi, wallahi wutar jahannama za shi. Sabida haka gashi wannan abin da yace balla yara illa huwallahu ahad. Ka duba fa, illa huwallahu ahad. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayara, kuma yaga Allah ƙauna, ba duniyan nan, duk alƙauna ɗin nan, duk abin da yake halittar Allah babu shi, babu shi. Tsaya na buɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace wala asara, babu wani bigire, wala fi'ilun, babu wani aiki, wala asarun, wala fi'ilun, wala ismun, wala ismun, babu wani suna, wala sifatun, babu wata sifa. Fa huwa akmalu hijabin an wujudihi. Yace wannan shine akmalu hijabin an wujudihi, wajen samuwar Allah. Inna lillahi wa wujudi wujudihi, wujudi siwa wujudil haq. Yace wa fi hadhal maqam, wai lokacin da bawa, wai mutum ya kai wannan makami, Allah ya kiyaye mu da wannan makamin, Allah ya kiyaye mu da wannan makamin, Allah mun tuba. Ya ƙulu, wai idan mutum ya kai wannan makamin zai ce ana Allahu la ilaha illa ana wahadi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi, Allah mun tuba. Yace wai mutum zai ce ana Allahu, wai ni Allah ne. Kai, wallahi malam, ina faɗan wannan tsigar jikina tashi take. In ba da ban dan mu yaƙi wannan mummuna aƙidar ba, wallahi wannan littafin bai kamata mu dinga karanta shi ba. Allah, bai kamata ba. Kuma wannan wallahi in na buɗo maka wani gurin gudumar, abin da ya sa ma ni na tsaya a nan saboda wancan da ya bugo.